Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da sunayensa maɗaukaka da sifofinsa tsarkaka ya yi albarka wa musulman Amerika. Alkhairin Allah ya kai gare su, albarkar Allah ta kai gare su, amincin Allah ya kai gare su. Ko shakka babu, sun nuna su musulman ƙwarai ne, sun nuna su musulman kirki ne, kuma sun ba da lesson a duk wani musulmin da ke doron ƙasa. Sun yi abin da mu da muke tutiyar musulunci, mu 'yan Najeriya, mu mun san ba za mu iya ba. In ko ina a duniya an iya wannan, to wallahi tallahi a Najeriya ba za a iya ba. Domin in kana neman kuri da fankama da iskanci da cika baki da tada hatsaniya da tada zaune tsaye da sunan musulunci, to ka zo Najeriya. Rashin mutunta juna, rashin daraja juna, rashin sifan nan ta khashiya, tsoron Allah, in kana so ka ganta a fili, ka zo Najeriya. Kuma in ka zo Najeriya, ka lalime ta a wajen masu da'awa. Galibi sun ɗauki da'awa wata hanya ce ta rabawa, ba ta haɗawa ba. Sun mai da da'awa hanya ce ta cin mutunci, ba tsara mutunci ba. Sun mai da da'awa hanya ce ta hujumi da kaiwa hari ga duk wani wanda kuka saba da shi, ba hanya ce ta kira zuwa ga Allah bil hikima wal mau'izatil hasana ba. Sun wofinta daga tausayi wanda musulunci yake ɗauke da shi. Musulunci tausayi ne, rahama ne, jin kai ne. Son ake a shashimu wannan rahamar, a ji kamshinta, wannan tausayin a ji kamshinsa a cikin maganganunka a matsayin mai wa'azi. Idan wani ya kauce wa hanya, ya bi hanyar da ba ta daidai ba kai a wajenka, to ba wannan so ake ya zama dalili na ka zo ka dira a kansa, ya zama hanya ce ta kai masa hari da saranyar da mutuncinsa da ƙoƙarin ma saranyar da jininsa ko dukiyarsa a wasu lokuta ba. So ake a same ka da tausayi. Kai ma baka fi ƙarfin a jarrabe ka da wannan ba. Da Allah ya ga dama, da kai ne zaka zama shi, shi ya zama kai. To kai da ka zama kai ɗin, shi da ya zama shi ɗin, sai ka gane cewa Allah ya fifita ka a kansa. Kazalika kuntum min qabl famanna Allahu alaikum. Kai ma da kila wannan abin da kake kai ba akan sa kake ba, akan wani kake. Yanzu Allah ya shirye ka zuwa wannan. In ma kai tun can akan sa kake, ubanka ba akan sa yake ba. In kuma ubanka a kansa yake, kila shi uban naka fahimtar wannan yayi daga baya. Idan ubanka a kansa yake, kakanka ba a kansa yake ba. In ka bi salsala ka tafi zuwa kakanka na shida ko na bakwai, ba ma guje ne zaka samu. To me yasa za a same ka da kekashewar zuciya? Shi wannan da ya saba maka, tausaya masa ya kamata ka yi. Yana kan abin da ba daidai ba, yana kan turbar da ba mai kyau ba. So ake a ji kalmomi masu taushi. Duk wani kangararre da aka yi a duniya wanda ya ƙi gaskiya, ba a yi kamar Fir'auna ba. Amma Allah cewa ya fakula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. A gaya mai maganar da za ta yi calling attention ɗinsa, wanda za ta kama mai zuciyarsa, ba maganganu na kaiwa hari da cin mutunci, wani lokacin ma da ƙazafi da ƙage, wanda yanzu masu da'awa suna kiran Allah da baki, amma mutum ya halatta wa kansa yin ƙarya wa abokin saɓaninsa, ya halatta wa kansa yin ƙazafi ga abokin saɓaninsa. Kaga mutum ya zauna a kujerar manzon Allah, mutane sun taru don ya gaya musu zancen Allah. Ba zancen ka aka ce ka gaya musu ba, ba zancen ubanka aka ce ka gaya musu ba, ba zancen kakanka ko kakan kakanka aka ce ka gaya musu ba, ba zancen malaminka aka ce ka gaya musu ba, zancen Allah suka zauna su saurara. Amma sai ka ga mutum ya buge da ƙarya da sharri da ƙage da ƙazafi da yarfe da zagin kasuwa da habaici, kuma akan kujerar manzon Allah. Wannan fa shine abin da malamai yanzu suke yi a Najeriya. Suka mai da wannan mimbarin na manzon Allah dandali na iskanci da yaɗa manufofinsu, ba manufofi na addinin musulunci ba. Wallahi tallahi, babu lokacin da zaka buɗe kafar Facebook ko ka buɗe TikTok kana sauraron musamman irin short video clip ɗin nan, ƙananun video clip, face sai ka ga wannan abin da nake faɗa a fili. Yanzu kafin na fito ɗin nan, sai da na saurari irin wannan saƙon. Jiya kafin na yi bacci, last saƙon da na saurara kenan. Kuma malami ne, gashi bujimin malami a zahiri. Yanzu kuma mutane fa su ba wai me ka faɗa suke dubawa ba, waye kai da ka faɗi maganar kawai suke dubawa. Da haka in aka ce kai bujimin malami ne, ƙarya kai, ƙage kai, sharri kai, me kai, kawai wannan abin da ka faɗa daidai yake da gaskiyar da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani, ko da ƙarya kai.
In dai ba kai ka zo da kanka ka zauna ka warware ba, to in wani ya warware ma shikenan ya shiga akunsa. Musamman in ana ganin bai kai ka ba, shikenan ai hasada ce, ai kaza, sai ya shiga akunsa. Wannan shine halin da muka samu kanmu. Ka'idar da musulunci ya zo da ita, wanda Shehu na Gwandu yake cewa: "Unzur li zatil qawli la lil ka'ili, fal haqqu maqbulun walau min jahil." Ka duba zahirin zance, ba ruwanka da waye faɗi zancen. Duk girman sa in ya faɗa, in ba daidai faɗa ba, wurgar mai, ka ɗau abin da yake daidai. Komin yadda kake ganin sa bai isa ba, in gaskiya ya faɗa, ɗauki gaskiyar ka. To yanzu saboda mutane sun kai wani matsayi na jahilci da kuma yadda aka ruɗa tunaninsu da yadda aka tarbiyyance su, ba ruwansu da ita magana a karan kanta, a'a, wa ya faɗe ta. Wayannan maganganun da na ji guda biyu duka, da wanda na ji yau da wanda na ji jiya, wallahi billahi tallahi duka kuskure ne. Amma fa wannan in sama da ƙasa za ta haɗu a wajen magoya bayan su, ba wanda ya ce kuskure ne. Sai in su ne suka ga dama suka zauna suka ce sun yadda kuskure ne. Amma a wajen mabiyansu kawai daidai suka yi. Kuma duk wanda zai ce ba haka ba, in suka zo suka ce maƙiyin sunna ne ko maƙiyin addini ne ko kaza ne, haka kuma mabiyansu za su hau kan wannan su kafe. Allah cewa: "Wala yajrimannakum shana'anu qawm ala alla ta'dilu." Duk yanda kake kin mutum, baka son sa, ba kwa tare da shi, ka masa adalci. In za ka yi magana a kansa, ka yi magana ta ilimi, ka yi magana da in an titsiye ka an ce ka kawo a ina take a rubuce, waye magabacinka a kai, za ka iya kawowa. Kaddara kai a duniya ka wuce a yi maka wannan titsiyar, to ai Allahn da ya halicce ka ya saukar da kai a wannan doron ƙasa, kakka manta fa sai ya tsaye da kai ya titsiye ka. Idan Allah ya tsaye da kai zai titsiye ka, ka shirya ka kare maganganun da kake faɗi? Al-insafu aziz. Haka masu karin magana suka ce, adalci da kake gani a duniya babu abin da ya kai shi wahala. Ka zo za ka yi magana akan abokin rigimarka, abokin saɓaninka, abokin wato tataburzarka, ka yi masa adalci, wallahi wannan ya fi komai wahala. Ko a malamai in ka samu 10, da kyar ka samu ɗaya wanda yake iya wannan, yake iya kwatanta wannan. To sai ka ga abin da ake cewa alkhiɗabu dini, wanda dama wannan shine gaban magana, dole a tsantsanta shi. Saboda haka gaba ta ukun da nake so na yi magana yanzu, a sanadin magana a gaba ta biyu na haɗe ta, magana akan abin da musulman Amerika suka yi. Saboda kiɗab addini, furuci na addini yana da kyau a Turai. Ba wai mutane kawai kara zube suke, kowa ya hau tebur yadda muke a Najeriya ya faɗi abin da ya ga dama ba. Shi yasa abubuwan mu suka taɓarɓare. Saboda ba wanda yake monitoring ɗinka, ba wanda yake supervision ɗinka, ba wanda zai tsaye da kai ya ce abu kazan nan da ka faɗa, me yasa ka faɗa? Duk abin da ka rigidomar da ka ɗebo, za ka iya zuwa haka hau mimbari da ita, ka yi har ma gagar ka, ka faɗi abin da ranka yake so, kuma shikenan ruwa ta sha. To su a can ba haka ba ne. Su masu da'awar suna da hankali, suna da tunani, suna da ilimi, kuma sai ka mallaki certificate wanda yake nuna kai ɗin nan kayi qualifying, zaka iya yin ma da'awar tukunna. Kana da ilimin, kana da cikakken hankali. Domin yanzu da yawa fa masu da'awa, bincike ya nuna ma dama suna da mutsamutsai, ba masu hankali ba ne. Wasu gadon haukar suka yi daga iyayensu, haihuwarsu aka yi suna da matsala, suna da gadon mental problem a familinsu. Wallahi tallahi, wannan magana da nake gaya muku haka take. Sai mutum ya zo shi ya shigar da wannan haukar cikin da'awa ba a sani ba, ya tara mabiya, abin ya zo ya zama bala'i da fitina. To saboda haka waɗannan suna nan da yawa. To su a can an tsantsanta abin. Sannan ko da ka yi qualifying din, ba a yadda wai komai ka zo, kai ma kuma kana yi wa kanka muhasaba, kana yi wa kanka hisabi, ba komai zaka faɗa ba. Saboda haka kana ƙoƙarin ka tace, ka faɗi abin da zai wa al'umma amfani, abin da ba mai amfani ba ka kawar da shi. Kana faɗan abin da zaka haɗa ne ba ka raba ba. Kana faɗan abin da zaka yi ƙoƙarin ka kusantar ba ka nesanta ba. Kana ƙoƙarin abin da zaka faɗa ne ka jawo, ba ka hankaɗa mutane su ƙara, in a cikin ɓata suke ka ƙara tunkuɗa su su faɗa cikin ɓata ba. Saboda haka kowa za ka yi magana a kansa. Yanzu ba za ka taɓa kawo wani wa'azi a Turai kaga wani ya hau mimbar yana irin abin da ake a Najeriya da iskanci da calikanci, ya saki kalmomi yadda ya ga dama, wai raddi yake yi. Ba za ka taɓa gani ba. In ka yi wannan kuma ba za a ƙyale ka ba, doka za ta hukunta ka. Saboda haka duk yanda musulman suke suna fahimtar junansu. Yanzu a azumin nan Joe Biden, shugaban ƙasar America, ya shirya shan ruwa wanda gwamnatin America ta saba yi duk shekara, ta gayyaci musulman America a je White House a sha ruwa, a yi jawabai, ta faɗi matsayarta game da musulunci da musulmai da irin mu'amalar da musulmai suke da kyawawan halayensu, ta musu fatar alheri. An saba yi duk shekara. Wannan shekarar ma kal'ada Wannan shekarar ma, as usual, sai aka shirya wannan buɗe bakin a White House. Sai aka tura gayyata zuwa ga shugabanni na musulmi su zo a yi wannan abin da aka saba. Ka san me ya faru? Ba mutum ko ɗaya da ya je. Sai suka ce ba musulmin da zai je. Aka fitar da sanarwa daga ofishin shugabancin musulman Amerika, ba a yadda wani musulmi ya je ya yi participating a wannan shan ruwan ba, don su nuna wa gwamnatin Amerika ba su lamunci, ba su gamsu da abin da take yi na ba da goyon bayan kashe 'yan uwansu da ake yi a Filistin ko kuma a Gaza ba. Musulman Amerika ba mutum ɗaya da ya je. Yanzu a Najeriya zai yiwu? Yanzu a Najeriya ne sai a duba, idan 'yan ɗariƙu ne suke shugabancin nan suka fita, duk 'yan Izala su ce sai mun je. Idan ɗan Izala ne, 'yan ɗariƙu su ce wallahi sai mun je. Saboda lalacewar mu. Musulman Amerika aƙida ɗaya ce? Aƙidu ne. Duk abin da ka sani akwai a nan, a can akwai ƙari. In baka san wannan baka sani akwai ƙari. Amma suna iya fitowa su yi magana da murya ɗaya, su ɗau matsaya guda ɗaya tare da bambance-bambance tsakaninsu. Yanzu wannan abin da suka yi sai ya nuna ɗan salafiyar da yake Amerika ya zama ɗan ɗariƙa, ko ɗan ɗariƙar da yake Amerika ya zama ɗan salafiya, ko kuma ɗan gargajiyar da yake Amerika sai wannan ya nuna shikenan ya rikide ya koma ɗan Shi'a, ko ɗan Shi'ar ya koma wancan. La, mu fa yanzu wannan shine abin da muke magana a Najeriya. Mu samar da wata rabiɗa wanda akalla za mu na mutunta junanmu. In wani abu ya taso, za mu iya ɗaukar matsaya mu duka, mu ce mun yadda ko ba mu yadda ba. Wannan fa ake nema. Wai wannan ɗin ma abin tuhuma ne, saboda tsabar ka gane yadda muka kai wani mataki na lalacewa. Kai ka ce mu ne muka fi kowa iya addini a duniya, ko ka ce mu kaɗai ne muka san aƙida. To ƙasar da ta koyar da mu aƙidan ma gaba ɗaya, ita Saudiya, yau ta zo tana haka. Amma kuma mu in muka dawo za a ma gayyace mu, mu je taron a yi da mu, kuma mu faɗi maganganu masu kyau a can. Muna dawowa nan cikin gida sai mu canja. Husumar da muke haɗawa da kausasa harshe da muke da maganganu na ƙarya da zagi da cin mutunci da ƙazafi da yarfe, mu ci gaba da yi. Wannan shine halin mu. Allah ya sauwaƙe wannan muguwar ɗabi'a ta mu, Allah ya yi mana. Ba za mu gushe ba muna kira wannan tsarin da muke kai, dole sai an tsaftace, sai an tsaftace, sai an tace approaching na addini, sai an tsaftace zance na addini, khidab na addini, sai an tsaftace shi, domin khidab na addini ba na uban kowa ba ne, na Allah ne. Saƙonni na addini saƙonni ne na Allah. Yanzu kuma an juya su daga sakonnin Allah zuwa saƙonni na biyan buƙatar kai da kai. To wannan kuma shine abin da duk malami na gaskiya na Allah wanda ya shirya a tsaye da shi a gaban Allah a tambaye shi kan duk abin da ya faɗa, wallahi tallahi ba zai lamunce shi ba, kuma ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen gwagwarmayar sai an gyara wannan ruguma kulli tahaddiyat, duk irin challenges ɗin da zai fuskanta. Ba Allah yake kallo ba mutum ba. To wannan shine jinjinar da muke ga musulman America. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ba mu ikon yin koyi da halayyarsu. Ko ba komai, ko ba komai, akalliyat ne musulmai a America, su ne yan kaɗan. Sannan shi kansa musulunci, ita American kanta ma yaushe aka yi ta, balle kuma musulman cikinta yaushe suka je, wanda duk 'yanci rani ne. Amma ko ba komai sun ba da lesson, sun yi abin da mu ba za mu iya ba, tare da daɗewar addini a nahiyar mu ba za mu iya ba. Ba mu da wannan fahimtar junar, ba mu da wannan hankalin, ba mu da wannan ilimin, ba mu da wannan tunanin, ba mu da wannan adalcin. Saboda haka wannan abin da suka yi abin koyi ne. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa kawunansu, Allah ya ƙara musu albarka.